Duniya biyu mabambanta, kashi na 26. Maman Shukur marubuciya har ila yau daga taskar ɗan Hamza. Da wani irin mahaukacin ƙarfi ya samu ya shige ciki yana sakin ihu wanda ya sa ya sake bakin ta, "Wayyo Allah, fire!" Fashewa da wani mahaukacin kuka da ta yi tana ƙoƙarin ƙwatar kanta. Ya daddage ya ƙara shiga, ya ƙara shigewa ciki yadda yake gani. "Oh my God, zan mutu! What is this? Ya Allah, Allah ya yi halitta ana." Ya yi magana haɗi da zaro abin wanda dama kaɗan ne ya samu ya shige ciki, ya ciro shi baki ɗaya yana kallon wurin ɗin. Sannan da wani irin mugun gudu da ƙarfi ya koma ciki, sai gashi ya samu ya shige ciki tas, duka abin shi ya shige, amma banzan shiga ya yi. Wani irin mahaukacin ihu da ƙara da ta sake. Daga nan ko motsi bata ƙara ba, ta soma warwas. Bata taɓa jin abu mai ƙarfi da kuma girma da ya taɓa ƙoƙarin shiga gabanta haka ba. Ya Walid, kamar zai ɓare mata gabanta daga jikin da take ji. Shi kuwa jin gaban nashi a cikin gabanta duka ne yasa ya ji tamkar zai mutu. Bura uba, a'udhu billahi, astaghfirullah. Ba wai cin fuska bane ko kuma wani abu bane, bai taɓa jin wani abu makamancin hakan ba tun da yake sex da Ilham. Shi yasa ya ce wa Arham, "Sex is overrated." Lallai kuwa ba abu ne da za a yi wani bayani ba, nothing to talk about. But a yau dai da ya ji abin da yake cikin gaban Widat, jiya kamar ba zai yi lasting ba. Wani wawan mahaukacin sperm ne ya zubo masa, ya yi release ba tare da ya mai wani abu a jikinta ba. Jikin shi na bari, hawaye ya zubo daga idanun shi. Ji yake kamar ya yi ta having ɗinta a haka ba tare ya yi ta cinta ba tare da ya tsaya ba. When it comes to Ilham, gabaki ɗaya yana jin wani irin yanayi, bai taɓa jin fancy sex haka ba. Baya ma so ya yi da ita tun da ya lura gabaki ɗaya ba haka ba yadda take ya kamata ba. But this is small girl da ya samu a yanzu, sai dai ya godiya ga Allah. Allah ma ya sa kar ya kashe musu yarinya, domin yadda yake jin nan kuwa, idan zai kwana ya wuni yana cinta ba zai gaji ba, sai dai in ta ne har sai ta nemi wajen guduwa tukunna in dai shi ne. He just pray ta zamo mace mai yawan haƙuri da yawan buƙata da juriya ga duk buƙatan da zai zo da shi. Shi dai kan sai ya maida ta yadda ya kamata, ko da ta hanyar magunguna ne. A hankali ya koma gefenta domin bai so ya ƙara yin wani abu da ita ba yanzu ba. Yana jin wani irin muguwar sha'awan da ke damun shi zuwa dare, tun da yanzu ya samu ya yi creating na hanya. A halin yanzu za su yi wanka, su ci abinci, su yi salloli, su huta. A hankali ya kai hannun shi kan fuskanta, murmushi ya yi, ƙara kissing ɗinta, ya kai harshen shi kan saman idanunta yana wasa da su. A hankali idon ta ke motsi. Ganin hakan yasa ya ƙyale ta, ya koma gefe, ya kai hannun shi kan ƙirjinta, murzawa yake a hankali. Ta buɗe idanunta da ƙyar da suka yi ja, ta kalle shi za ta fashe da kuka. Ya ce, "Listen, if you cry I will sex you now, lazy girl." Hana kanta kuka ta yi, ta haɗiye tare da ware ƙafafuwanta da take ji kamar ya zuba mata barkono. Ta yi murmushi na dole. Ya lura da abin da ta yi, inda ya kai hannun shi gabanta ya ɗan shafa kaɗan, ya ce, "Sorry, tonight I will take all the ciwon ɗin waje in fidda shi. Do you still love me har yanzu?" Gyaɗa masa kai ta yi alamun tana son shi. Yi mata kiss a kumatu, ya ce, "And I love you more, my little life." Ya sauko daga kan gadon, ta bi shi da kallo, ya juyo ya kalle ta. Ganin yadda take kallon sa yasa ya kama stick ɗin shi ya ce, "Kin gani, wannan shine ya baki kuka, kuma ni ban ƙoshi da ke ba. Daurewa kawai na yi na ƙyale ki, ki daina kallo na haka." Ya yi murmushi tare da shigewa bayi, ya haɗa ruwan zafi a nan ya yi wanka, ya gama komai ya dawo. Ganin bata ko motsin kirki ne ba za ta iya ba sai kuka, ya murmushi ya kama ta ya yi banɗaki da ita. Buge hannun shi ta yasa ya ce, "Haba my small no no queen." Ya yi magana yana sunkutar ta, ya bayi da ita, ya sa ta a ruwan zafi. Wani kuka ta yi mishi, bai biye mata ba, ya wanke ta tatas, ya kama ta ya mata wankan tsarki, ya fito da ita, ya share wajen nan, ya gama komai, ya ɗauko mata doguwar riga mai kyau da hijab ya ya sa mata. Sannan ya musu shimfiɗa, ya ce abin sallah, ya mata shimfiɗa sallah, bara na je na yi wanka na dawo. Ya wuce bayi, ko kallon shi bata yi ba, ta fara sallah a zaune saboda zafin da take ji a gabanta. Tana nan akan darduman nan ya fito ya shirya tsaf cikin wata farin jallabiya, ya zo kan darduma ya hau gefen ta, ya tada kabbara. Ta ɗaga kanta tana kallon shi, ta jinginu da gado. Walid yana da mugun kyau kamar wani Balarabe, to sai dai bambancin shi da Balarabe shine sun fi shi haske sosai. Gashi da wani irin mahaukacin saje kwantacce mai shegin kyau da sheƙi.
Gashi da murɗaɗɗen jiki, ga nutsuwa da tsarin tausayi, very very soft man da mata za su kira shi, da maza irin shi, da burin kowace mace, domin kowace mace tana so ta samu namiji kamar Walid. Kiss ɗin da ta ji ya sakar mata ne yasa ta firgita, ta dawo daga dogon tunanin da ta lula, ta yi rauro da ido kamar za ta yi kuka. Ya ce, "Shagwababbiya, kina kallo na kina ta tunani na ko? Yanzu kuma just because I kiss you kina so ki mini kuka." Turo baki ta yi a shagwabe ta ce, "It is not you." Ya jawo ta in a very kulawa, ya sa ta a ƙirjin shi, ya ce, "Ni mijin Sabiha, me nai kuma?" Kamar za ta yi kuka ta ce, "Wannan wurin yana mini zafi." Ta nuna mishi gaban ta, yi dariya ce, "Da safe zan sa miki magani." Ta ƙara kwanciya kan ƙirjin shi ta ce, "Me yasa ba za ka sa min yanzu ba sai da safe?" Da kwaikwayon muryanta ya ce, "Because dole ne sai na yi abin da zan yi an jima kafin na sa maganin." "To bari na kira a kawo abinci, me zaki ce?" Ta yi shiru tana kallon lips ɗin shi wadda yake mugun firgita ta da ɗaukar hankalinta, kafin a hankali ta ce, "Ga abincin da nake so, tagine rice tare da half beans da kuma garlic da kuma flat bread, a zo min da duk abubuwan nan dai." Ta gama lissafa yana kallon ta, yayi shiru. Ganin shirun ne yasa ta buɗe idonta a hankali ta kalle shi, suka haɗa ido. Ya ce, "How did you know wa'annan abincin?" "Ko ni na san wannan abincin ne saboda lokacin da na taɓa zuwa Morocco da abba na kafin ya rasu, mun je vacation. Na san waɗannan abubuwa, ina son su ne." "To ba abincin 'yan Najeriya ba ne, ina kika san su?" Yana kallon ta, yana kallon ta kamar mai son ya gano wani abu. Can ƙasa ya ce, "Wace ce ke? Wace ce ke, Sabiha?" Ta washe masa baki, dimple ɗinta suka lotsa, kafin a hankali ta ce, "Am Sabiha, Dr. Walid Wambai wife." Ta murguɗo masa baki, wadda ya ji abin ya burge shi, dungure mata hancin ta, ya ɗaga ta, ya ɗora ta kan gado, ya tafi wajen landline ya kira restaurant ɗin uncle, ya sanar da su abin da take buƙata, aka kawo musu. Ya dawo kan gado ya zauna kusa da ita, ya shige jikin shi, ya shige jikinta kai, inda ta yi lamo tana jin yanayin da yake shafa ta, tana ajiyar zuciya. Yana jin ta har bacci ya soma ɗibanta. Knocking ɗin da aka yi ne yasa kawai ya ɗaga ta daga jikin shi, ya kwantar da ita, ya karɓo abin da aka ajiye musu, haɗaɗɗun jakunkuna, ya fito da shi, sannan ya taso ya ɗauke ta, ce, "Zo ki ci." Ya zaunar da ita kusa da shi, ya tana rintsa ido saboda zafin da gabanta ke mata. Yana kallon ta yana jin dariya, ya riƙe dariyar shi har suka ci abinci. Abin mamaki matuƙa yadda ta ci abinci ba kaɗan ba. Ta ci abincin nan sai da ta ture ana kiran magariba. Ya ce, "To bari je masallaci, sai an yi isha'i zan dawo. Do you need anything?" Ta gyaɗa masa kai alamun a. Ya ɗauko ya duka ya mata kiss, ya wuce masallaci. Sai da aka yi isha'i ita ma ta yi sallah. Tana nan tana ɗingishi, don in akwai abin da ta san mominta ta koyar da ita, sai mata ta yi, duk lokacin da kika ji gaban ki na miki zafi, ki rinƙa amfani da ruwan zafi. Kayanta ta cire kawai ga baki ɗaya, ta wuce bayi tana ɗingishi, ta turo baki kamar za ta fashe da kuka, ta yi wanka. Bayan ta gama ne ta gasa jikinta, ta yi tsarki, ta fito ɗaure da tawul. Ta ɗauki ribbon ta ƙulle gashin kanta da shi da ya bushe, domin tun ɗazun a jiƙe yake. Gaban wardrobe ɗin nan ta je ta tsaya, inda ta buɗe ta ga kaya ne masu yawa. Wani kayan bacci da ta gani fari ne da figigiyar igiyar ta ta ɗauko ta zura, ta feshe kanta da sababbin turarukan mata da ta gani a jere a ɓangaren kayanta. Ta ɗauki fanti fari ta saka. Ƙamshin haɗaɗɗen sabulu da kuma ƙamshin turaren nan ne wadda ta yi wanka da shi yasa kawai ta zuƙo. Ganin ita kaɗai ne a gidan, kamar za ta buɗe ƙofa ta fita ta bi shi take ji. Kwanciya ta yi a kan gadon ɗin, ta ja bargo ta lulluɓo kanta na kallon ƙofa. Allah Allah take yi ya dawo. Yana fita daga masallaci ya je shagon da suke yin business da su wadda ya kira. Biyan kuɗi kawai ya karɓi waya ya saka namban Ilham ya kira. Kamar ba za ta ɗauka ba, wayan na dab da katsewa ta ɗauka. A nitse cikin tattausan muryar shi ya ce, "Kin sauko ne, momin Arham?" Muryar Walid da ta ji ne yasa ta ce, "Ni zaka ci wa amana ko ni zaka yi ma kishiya? Walid, ni ko har ma ka ɗauki amaryanka ku tafi honeymoon ko? Wallahi ka cuce ni, mayaudari kawai." Duk da maganganunta murmushi kawai ya yi, sannan ya ce, "Where is my boy?" Wani irin ihu ta ƙara tare da cewa, "Ni zaka mayar mahaukaciya? Ina magana kana tambaya na Arham. Walid, wai me ne laifina ne? Saboda ina son ka kake min haka? Shine kawai kake min haka?" Ganin bala'in da take ji ne yasa ce, "To sai da safe, I will call you tomorrow." Ba daidai lokaci na kira ba. Kafin ya katse wayan ta ce, "Shikenan, abin da kake so kenan. Da zaran na fara magana, shegiya matsiyaci, yau ga matsiyaci matsiyaciya ko."
Yau ga 'yar iska ba, shege, matsiyaci, maciyin amana, jarababbe kawai. Yaro da kai 29 baka kai ba, wai ka san ka je ka ci gindin mata biyu, banza kawai, shege. Sosai take ta zagin shi uban ashariya saboda shegin kishin da ya hau kanta. Ya katse waya yana dariya, baya so ya biye mata kawai, shi yasa bai taho da wayar shi ba, dan gabaki ɗaya ran shi baya mishi daɗi wannan maganganun da ta yin ɗin. Ƙarfe 10 na dare ya dawo gida, ya maida ƙofa ya rufe. Ƙamshin turaren jikinta kaɗai da ya ji ne tun daga ɗakin har yake jin wani irin yanayi, ya cire mishi ɓacin ran da Ilham ta saka shi a ciki. Alhamdulillah, wannan kenan. Har yanzu muna nan cikin littafin Duniya Biyu Mabambanta, kashi na 26, Aisha Muhammad Maman Shukur marubuciya. To, barkanmu da dawowa cikin littafin Duniya Biyu Mabambanta. Har ila yau, mutanen Maiduguri, ƙarin tunatarwa na sabon wurin tura littafinmu da muka ƙara buɗe muku a nan garin Maiduguri, Bornon Najeriya. Sunan unguwan da ya Jiddari Polo, bakin makaranta, layin Masharam, daidai bakin gidan blog na Madu Tanki. Sunan shagon namu kuwa Na Kowa Mai Tura Littafi. Haka zalika za ku samu littattafan Ɗan Hamza, Sadiq Ɗan Salma, Sadiq Namiji, Maman Yusuf, abokiyar hira, abokiyar nishaɗi, kama da Mashwalid Waliyullah kenan, Ausha Zigar Baɗan Musa, Umar Mai Sanyi. Littattafai dai kam, in dai Hausa novel ne, to duk za ku samu a Na Kowa Mai Tura Littafi. Kada dai ku manta, mutanen Maiduguri wadda kuke kusa da Jiddari Polo, bakin makaranta, layin Masharam, daidai gidan blog na Madutanki. Muna nan a wurin ɗin, sai kun garzayo. Domin neman ƙarin bayani kuma za ku iya tuntuɓar mu a wannan lambar kamar haka: 080 63 24 24 06 ko kuma 090 23 88 13 55. Alhamdulillah, har ila yau daga taskar Ɗan Hamza Na Kowa Mai Littafi. Wani irin sassanya kuma daddaɗan ajiyar zuciya ya sauke, haɗi da miƙa hannun shi ya kashe wutan falo, ya mai da ƙofa ya rufe da ke, sannan ya yi bedroom. Ya buɗe ƙofa a hankali yana tafiya, sassanyar ƙamshi ne da ke hancinsa ya masa oyoyo. Ya sauke idanun shi a kanta, ta yi bacci, ƙafafuwanta a ware. Ya yi murmushi tare da cizon lips ɗin shi irin na iskancin nan wadda ke nuni da cewa za ki sani aikuwa. Ya cire jallabiyan jikin shi, ya tafi wajen wardrobe, ya buɗe ya rataye, sannan ya maida ƙofa ya rufe, ya wuce bathroom. Buɗe ƙofa ya shige ciki inda ya wanka da ruwa mai ɗumi, ya ɗauro alwala, ya fito ɗaure da tawul yana kallon fuskanta. If there is one thing da ya lura da shi a kanta shine tana da nauyin bacci. Gaban wardrobe ya koma ya tsaya, ya buɗe wasu turaruka ya shigo da su, ya gama fesawa da kanshi har ƙasan gemun shi, sannan maran shi inda ya sake fesawa. Ɗakin ya ɗauki ƙamshi wadda ƙamshi ne da za a iya kiran shi da na bar duniya. Gyara kanshi kawai ya yi tsaf, sannan ya sake saukowa ya ɗauko sabon fanti na maza fari, looking super sexy, kamar wani menene zan ce ne, oho, ko kwatanta. Juyawa ya yana tafiya a hankali, ya buɗe ƙofa ya fita. Ba ya daɗe bai dawo ciki riƙe da wani kyakkyawan goran zuma, hannun shi ya ɗaura akan switch na wutan ɗaki, ya canza mishi launi zuwa dim blue light wadda yake sanya ka feeling crazy. A hankali ya tashi daga wajen, sannan ya taho ya haura gadon a nitse haɗi da bismillah. Baya so ya tada ta, yana kallon fuskanta haɗi da rigan baccin da ke jikinta da fitinannen kallo. Buɗe zanin gadon ya inda ya buɗe goran zuman da yake hannun shi ya fara zubawa a bayanta wadda yake matsa mata a jikinta har zuwa ƙirjinta ta wajen tsakanin ƙirjin nan nata, inda ya rufe goran ya ajiye a gefen shi. A hankali ya kai hannun shi kan ƙirjinta, ya ɗora ɗaya kan hancinta, ɗaya akan wayanta, ya gangaro yana shakar ƙamshin jikinta wadda ke fita daga jikin nan nata da yake nema, wadda yake nema ya sa shi ya fita a hayyacin shi. A hankali ya ɗora hannun shi kan rigan baccin da yake jikinta, ya ja shi ƙasa. Hakan ya bayyanar da fararen nonuwanta da suke waje. Hannun shi ya kai ya ɗora a kansu duka biyu a tare haɗi da matsewa, ya fara sakin mata, ya fara sakar mata kiss. Shegen ƙara kawai ta yi haɗi da ƙara Wani yanayi wadda ke tada tsigar jiki. Wani irin motsi ta yi, duk da dai a bacci take, sai da tsigar jikinta ya tashi. A hankali kai bakin shi kan zuman nan da ya zuba a jikinta ya fara lasa kamar sabon maye wadda bai daɗe da maita ba. Wani wawuyar ajiyar zuciya ta sauke tare da buɗe idonta a hankali tana kallon ko'ina. Ɗago kan shi kawai yayi ya kafa setin fuskanta, ya ɗan fito da harshen shi inda ya lashe ta tun daga gemunta har zuwa goshinta. Da sauri ta kai hannu ta riƙe waist ɗin shi gam, tana numfarfashi da sauri sauri. Cikin wani irin deep voice ya ce, "Hi, pretty girl." Ya sake lips ɗinta sannan ya ce, "I want to do some abin nan things." Ya yi magana yana tura harshen shi da ƙarfi cikin bakinta. Da sauri ta cafko harshen shi kamar wacce ta tashi da yunwa, suka shiga kissing na juna. Ɗago ta yayi kawai zaune ya ɗora ta kan cinyar shi. Wani irin bankare ta ya haɗe da turo bankarewa ta yi ta turo masa ƙirjin. Ya kama ya kai kama hannun ta kama hannun shi ta kai kan ƙirjin. Bakin shi na cikin nata kamar zai fashe mata da kuka yake cewa, "Romance me please, touch me anyhow, ki duk yadda kika ga dama da ni, I'm all yours, baby." Ita dai bata san ma me yasa Allah ya zuba mata san kawai ta ji ta taɓa ƙirjin shi ko jikin shi ba, saboda chest ɗin shi ga wasu kwantattun su ma da kenan, ga nipple ɗin shi nan kansu baƙaƙe. A hankali take shafo ƙirjin shi, shi ɗin ma ya fara shafo ƙirjinta kamar yadda take ji. Wani mahaukacin daɗi ne ke ratsa ta in ya matso ƙirjinta a hankali. Hakan ya sa ta fara making na wani malalacin nishi mai kama da gurnani irin na yaron da ke shirin fashewa da kuka. Ta turo masa ƙirjin, ita ma tana in ƙara murza kan ƙirjin nashi. Mugun haukacewa ya yi, bai taɓa tsammanin cewa nonon maza ma wani area ne da zai ba da abin da ake so ba, sai da ta taɓa masa. Cikin wata malalacin murya yake cewa, "Squeeze it, keep squeezing us like that, pretty. Oh my God, it'll feel wani yanayin da ba zai misaltu ba. Kai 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 kai." Yayi magana haɗi da sakin nononta na ɓangaren dama, ya kai hannun shi kan stick ɗin shi wadda yake cikin pantin da ya saka. Ta masa mugun ciwo saboda pantin ya ƙi barin shi ya miƙe da kyau. Ta gefen pantin ya fito da stick ɗin shi. Har wani nishi take kamar kumurci tsabagen yadda jaraba ke cinta. A yanda take kuwa, duk gaban da ta kama a wannan lokacin kuwa a daren nan sai ta barnata. Hannun shi ya miƙa ya ɗauki zuman nan da ya taho da shi, ya buɗe ya zuba a kan stick ɗin shi, ya yi ma stick ɗin shi wanka da zuma baki ɗaya, sannan ya ajiye goran. A hankali ya raba bakin su. Da muryar shi da bata fita sosai yake magana, "Suck me, suck me, suck me, I need it." Tashi ya daga kan gadon, ita kuma ya bar ta zaune yadda take, jikinta ya gama mutuwa. Ta sai kama kanta da hannu guda ya kai kan stick ɗin shi wadda ya wanke da zuma. A hankali ta kai bakinta ta ɗalla shi kan ɗin. Daɗin da ta ji ne yasa da sauri ta kai bakinta duka kamar ta samu alewa mai tsinke, ta fara shan stick ɗin nan kamar wata wacce ta ƙware. Tana bin zuman nan har zuwa lokacin da ta je ƙarshen zuman nan, tamkar za ta haɗiye stick ɗin shi wadda ya fi ƙarfin bakinta don yana da mugun tsayi da ƙiba. Wayyo Allah na, my dick man, oh my lord of heavy pretty, ah, your mouth feel good. Kai, billahi. Wayyo Allah, wayyo Allah. Magana yake yana ƙara danna kanta kan stick ɗin shi, yana ji tana kakarin amai, amma feeling ɗin da yake ji ba zai iya barinta ba, sai da abin ya kai kusan maƙogwaronta ƙarewa ne kawai akan stick ɗin nan to make him drop every abin da yake cikin abin nan nashi. Ganin bakinta na sanya mata abin na so mata illa, yana neman ya kawo a bakinta ne sai ya zaro stick ɗin nan da sauri ya yo kanta ya fara kissing ɗinta, yana nishi da sauri sauri kamar wadda ke shirin suma. Ita ma nishin take yi tana maida mishi da kissing ɗin shi back. Pantin da ke jikin shi ya cire ya yar a ƙasa, ya kama rigan baccinta ya cire tare da pantin ta ya yar a ƙasa. Goran zuman nan ya ɗauka ya sake bakinta ya dinga ɗiɗɗiga mata tun daga kan nonuwanta da ya wanke su da zuma har zuwa ƙasanta, stomach ɗinta da dai sauran wurare, kafin ya sauko wurin da ya kasance kumburarre cikakken gaban nan nata kamar gaban wani mace mai ƙiba. Nan kuwa gashi ba ta da ƙiba ko kaɗan. An ɗaga zuman nan ya zuba ba kaɗan ba. Wani irin nishi da ta sake haɗi da ƙara ware masa ƙafafuwa tare da kama bishit ɗin nan ta riƙe tana wani irin yanayi saboda sanyin da yake ratsa gabanta. A hankali ya sa hannun shi ya yi fata-fata da zuman nan baki ɗaya ya fara a hankali ya sauko da kanshi daidai ƙasan maranta inda Gashi bai gama wani fitowa sosai ba, yana nan so smooth kamar gashi bai taɓa fitowa ba. Inda ya lashi zuman nan zuwa vertical way ɗinta, wani irin nishi ta yi haɗi da ƙara ƙanƙame zanin gadon nan gam da hannayenta. Sake lashe zuman nan ya yi har zuwa ƙasanta. Cikin wani irin murya ta ce, "Ya Walid." A hankali ya tura hancin shi daidai wajen ɗin, yana wani irin numfashi wadda ya samu damar tafko ɗan abin tare da cewa, "Yes, pretty." Ya yi magana yana ƙara kai harshen shi wurin yana lasa. Da asalin jan bangon wajen ɗin ya samu ya ƙara lasowa. Wani shegen ihu ta yi wadda sai da wani ruwa ya fito daga wannan wurin ɗin da gudu. Ta ƙara wani irin nishi. Kai, ina ga dai za mu iya wuce wannan wurin, masu sauraro, domin idan na ce bayanin zan yi, to za a iya samun matsala. Gabaki ɗaya ta birkita shi, hakan ya sa ya fara shige da fice a wannan wurin yana laso every bit of honey ɗin da ya zuba a jikinta. Ihu take yi, sai kuma ta fara kuka haɗe da ƙanƙame bedsheet, idanuwanta na juyawa kamar tana shirin suma. Sai wani yanayin da ta shiga ya ga tana neman sume masa ne kawai ya zo ya zuƙo gabanta ta sannan ya ciro kanshi. Still har yanzu ihun take dan bata san ya daina ba. Inda ya kai bakin shi kan ƙirjinta da ya zuba zuma, ya fara shan su yana ƙara buɗe ƙafafuwanta. Take karanto addu'ar saduwa da iyali cikin zuciyar shi. At this point kuwa ya riga ya gama making up na zuciyar shi, dole yau zai yi sex da ita, sai ya shige can ciki full yau. He want to feel himself kamar all other married men in the whole world. Tana cikin ihun jin daɗi ne ta ji abu na ƙoƙarin shiga wajen. Bai wani yanayi ta dawo hayyacinta, za ta yi magana ya ɗora hannun shi kan bakinta, ya rufe bakinta gamiya, ya matse ta ta yadda ko da wasa ba za ta iya samun damun zillewa ko guduwa ba, bare har ta iya yi mishi ihu ko gardama ba. Ya ajiye tausayi gefe guda ne kawai, domin idan ya biya wa tausayi ba zai taɓa saduwa da Sabiha ba, don she is way too tiny and too small. Kafin ma ya yi locating na hanyar ɗin ya samu ya fara aiki, dagewa ya shige ta yana ƙara danna bakinta da kyau. Ta kasa ihu, ga hannayenta da suke a haɗe a matse ta balle ta buge hannun shi da ke kan bakinta. Tana ji tana gani Walid yake mata irin wannan mugunta, lallai bai da imani. Har cikin ƙwaƙwalwanta yana mata mugun zafi. Tana ganin wasu fuskokin mutane da ta kasa gane su waye a idanuwanta da wasu irin abubuwan da suke ta zuwa mata. Take kawai ta ganta tana gudu tare da wani da wata mata da kuma haɗaɗɗen wawa keken compound na wuri, sai kuma abubuwan da ta kasa ganewa. Daga nan ta suma daidai lokacin da shi kuma ya gama shigewa can cikin ta ƙarfi da yaji baki ɗaya. Kawai ya ji wani yanayi daidai lokacin da shi ma ya sake wani ihu, domin bai taɓa jin gaba mai daɗi haka ba. Gaban Sabiha jiya kamar an matse shi, irin matse wannan ne da yake kamawa kayan da ka wanke idan kana son ruwa ya fita. Ganin ta suma ne wadda dama ya san hakan zai faru, ya sake bakinta ya ƙara damƙo nonuwanta wadda a halin yanzu sun zamo masa kamar makama. In ba haka ba wani irin ihun da zai rinƙa yi da sai maƙota sun kawo agaji. A hankali ya zaro stick ɗin shi da ƙarfin ya fito da shi waje, ya ƙara kallon wurin ɗin. Wani irin hawaye ne shi ma ke zubo mishi, yana bin nonuwanta da kallo kamar menene. Kama su yana sha kamar wadda zai bar duniya, bai san abin da zai yanke masa wannan jin daɗi. A haka kuwa ya fara wani yanayin da ba zai taɓa misaltuwa ko bayani ba, dan a yadda ya ji ta nan, he don't think daga rana irin ta yau akwai ranar da zai ɗaga mata ƙafa ba tare da ya yi having sex da ita ba, sai dai kawai shikenan, saboda baya so gobe ta wahala idan zai sake. Gwara kawai a yau ɗin nan ya buɗe ta da kyau, zafin gabaki ɗaya ya wuce. Sai da ya round huɗu lafiyayyu da ita sannan ya tashi, ya ji ya samu gamsuwa, gamsuwan da bai taɓa jin irin shi ba tun da ya yi aure a rayuwa. Sannan ya zaro sperm ɗin shi na kan biyowa yana zubowa, domin Allah ya hore masa sperm mai yawa, ko saboda lafiyayyun abincin da yake ci ne oho. Tashi a hankali ya zauna yana bin gaɓoɓin jikinta da kallo, yana tunanin abin da ya kamata ya yi mata wadda ba za ta ji zafi sosai ba, nan da nan zafin nan zai tafi. Hannun shi ya ɗora a kan jikinta, ya ɗoro kan gabanta, har wani zafi wurin ya tsabagen wahala. Ya yi murmushi tare da cewa, "I'm sorry, yanayin da ya zo ne, ba laifina ba ne, you are too sweet."
Na kasa riƙe kaina ne shi yasa. Dubanta kawai ya ƙara, ganin har yanzu babu wani abu ne, dama ya san ya riga ya hakan ɗin. Ya yi hamdala yana kallon gadon, babu wani jinin da ya zubo sai dai sperm ɗin da ke fitowa daga jikinta. Gauraye yake da nashi da kuma gaurayuwa da jinin da yake biyowa a yanzu. Ya murmushi, ya ja bargo ya rufa mata bargo, baya so ya tada ta. Ya sauka daga gadon nan ya ban ɗaki yana kallon agogo, ƙarfe 4 saura na asuba. Ya je bayi ya yi wanka mai kyau, yana wanke gaban shi yana murmushi tare da cewa, "God, thank you da ka bani wannan katuwar gaban that can I use and satisfy any woman da zan samu. Wannan kyauta ne daga gare ka Allah." Dole ya ƙara godiya ga Allah da ya mishi wannan babban kyauta. Hakika duk wanda Allah ya bashi babban gaba ya gode wa Allah in har ya bashi gaban da zai mace ji da ya gamsar da ita sosai. Wayanda ba su da manyan gaba su koma ga Allah su roƙe shi, domin kuwa Allah ya baka, domin in dabaru ne ba za ka samu ba. To bana da ya ce komai ba. Wanka ya tashi ya shirya ya tsaftace kanshi ya fito ɗaure da tawul a waist ɗin shi, babu komai a jikin shi sai tawul ɗin. Kallon ta ya ga sai numfashi take saukewa a hankali. Ya yi murmushi ya ce, "Kin farfaɗo kenan." Ya ɗaga kafa saɗaf saɗaf ya zo gaban gadon tare da yaya blanket ɗin da ya rufe ta da shi. Ya bi jikinta da kallo, still dai bata buɗe idanunta ba. Ya sunkuce ta ya fara jin wani yanayi yana mata kiss all over her fuskanta. Zan saukar ruwa da ɗumi da ta ji a fuskanta ne yasa ta fara buɗe idonta da suka kankance sun kumbura tsabagen kukan da ta sha cikin dare. Baki bare kuma ya ɓare baki ta za ta yi wani kuka. A hankali kawai yana kallon kyakkyawan fuskanta wadda yake jin wani yanayi da dariya, ganin duk ta bi ta tsorata da shi. Yanzu ya sunkuce ta ya banɗaki da ita, ya sa ta cikin ruwan zafi domin ya mata gashi. Kuka ta fara sosai haɗi da ya rufe hannu alamun zafi. Ya ce, "I'm so sorry, pretty, it hurt, right?" Ɗaga mishi kai ta yi tana kuka, bata ce komai ba. Cike da lallashi da kuma tsantsar so da tausayi ya ce, "Okay, stop crying, kin ji? After this wannan wanka za ki samu relief." Still dai kuka ta ci gaba da yi kamar ba da ita yake magana ba. Ganin ba za ta yi shiru ba ne yasa ya ɗauko shawa daga wurin ya fara mata wanka. Tana kuka tana kuka, ta ma kasa tsayuwa da kyau. Yana gama mata wankan, sabulu ya sa ya tari wani ruwa mai zafi kuma wanda ya sirka shi da sanyi a wurin ɗin. Ya ɗauke ta ya sa ta a cikin ruwan zafin nan, tana wani uban ihu tare da miƙewa ya ƙara danne ta ya wallet it hot. Tausayi ta bashi amma baya so ya nuna mata, domin shine kawai taimakon da zai mata. Ya maida ta cikin ruwan zafin nan yana riƙe da ita tana ta mutsu-mutsu a cikin ruwan har ya huce. Inda ya gama ya yi mata wankan tsarki, ya naɗo ta a cikin tawul suka fito. Ya zaunar da ita kan kujera, ya cire zanin gadon nan da ya ɓaci ya sa wani, shi kuma wanne ya sa a washing machine. Yana gamawa kawai ya gyara gadon ya taho kusa da ita yana kallon yanda take da ɗaurin tawul ɗin da ke kanta. Zuwa kusa da ita ya zo ya gyara, har ta fara bacci, fuskanta a ya kumbura alamun yanayin nan. Ɗaukanta kawai ya kai ta gado tare da lulluɓe ta da blanket. Ƙarfe 5:35 agogo ya nuna, lokacin asubahi. Wardrobe ya je ya shirya, ya gama komai ya sa jallabiya, ya ɗauko mata farar jallabiya ita ma shara-shara da hijabi ya sa mata da ya shimfiɗa darduma ya gabatar da sallar nafila. Ya tashi ya ɗauke ta daga gadon nan ya ɗora ta kan darduma, ke sai mata a goshi, hakan ya sa ta buɗe ido. "Pretty, it is time for prayer, kin ji? Zan je masallaci, zan zo miki da magani. Do you need anything kafin na tafi?" Ta gyaɗa mishi kai kawai. Da sauri ya ce, "To me kike so?" Murya can ƙasa cikin hawayen da ke zubowa daga idon da ta ce, "Yogurt." Ya tashi ya fita ya je ya ɗauko mata haɗaɗɗen yogurt da kofin glass ya ajiye kusa da ita, ya ce, "Shikenan." Ta gyaɗa masa kai ya wuce ya tafi. Yanda take jin jikinta da yadda take jin ƙasanta tamkar an zuba mata barkono ne. Shi kuma yana jin mugun farin ciki ne a rayuwa. Sai a yau ne ya yarda sex is not overrated. Actually sex yana da mugun daɗi ba kaɗan ba. And this virgin kuma virgin yana jin wani a wai sam kamar ya je ya sake yake ji. Haka ya ƙarisa ya ga ta kusa son shanye yogurt ɗin nan, ya ji daɗi sosai. Ya ciro maganin da ya siyo na allurai kala biyu ya haɗa ya kai hannun shi, ya ɗaga riganta gentle ya mata allura. Da yake hannun shi ba shi da zafi sosai, ya cire sirinjin ɗin ya watsar a wasted. Sannan ya ɗauko mata Gorar ruwa ya dawo ɗaki ya ɓallo magungunan da za ta sha, ya zo kusa da ita ya ɗago ta a hankali. "Jikinki ya soma zafi, sha magani." Yana bata magani, ta karɓa ta sha, bata ruwa ta kora, ya kwantar da ita. Sosai take jin bacci. Tashi ya ajiye komai, ya cire jallabiyan shi ya maida hanga, ya dawo ya kashe wutan ɗaki, ya zo ya haura kan gado, hannun shi ya ɗora a kan jikinta yana shafa ta a hankali, ya kama ƙirjinta ya fara matsawa, ta fashe masa da kuka, ya kasa haƙuri ya ɗaga rigar sama tamkar menene yaronta, ya kai bakin shi kan ƙirjinta yana shan ɗaya yana matse ɗaya. Tun tana kuka har ta yi shiru, ganin baya ma wani jinta, kamar wani irin daɗi take ji yana shaking haka, sannan yana murza kan nononta a haka. Tun tana jin shi har bacci ya gaba da ita, shi ma a haka bakin shi na nononta ya bacci. Duka duka nan zan dakata, sai dai mu je zuwa kashi na gaba wadda a tare suke da yardan Allah. A huta lafiya.